Ga ma dutsen Arfa muna gudanar da ibadar da Allah ya nufe mu, ya wajabta mana, kuma ya ba mu iko, ya ba mu lafiya. Muna godiya ga Allah wacce ba ta da adadi godiyar. Babban farin cikin mu dama mu zo wannan guri mu ziyarci wannan gu. Allah ya nufe mu da zuwa wuraren ziyara, mun je mun ziyarci sallallahu alaihi wa sallam, fiyayyen bawan Allah, shugaban annabawa, cikamakin tsarin annabawa, katibin nabi'i na wa imamul mursalina. Sunana Abubakar Yusha'u Abdallah daga jihar Kano.
Sunana Abdulbaki daga ƙasar Niger, daga jihar Tawa nake, dan Niger na ne. Ina fatan alheri da Allah Ubangiji ya nuna muna wannan rana da muka ta iske mu muna da rai da lafiya. Muna yi ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala. Muna godiya sosai. Allah Ubangiji kuma ya kawo 'yan uwanmu waɗanda su ma muna musu fatan alheri, Allah ya kawo su wannan duci na Arfa. Muna yi ma kasanmu ta Nijar fatan alheri tare Najeriya, Allah Ubangiji ya hara kawunansu. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya.
Sunana Sa'adu Sani. Hakika na zo da addu'o'i ga ƙasarmu da jiharmu da garuruwanmu na al'ummar musulmi. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ci gaba da yalwar arziki a ƙasarmu Najeriya. Hukumar alhazai gaskiya tana kula da mu sosai 100%. Dan ni a yanzu ɗin nan ma kwata-kwata bana sha'awar nama ma kwata-kwata, saboda ko da wani lokaci akwai abinci wadatacce, kuma abincin da nama, kuma muna samu muna ci muna ƙoshi gaskiya sosai. Alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi.
Sunana Alhaji Faruku Aliyu Yaro, Executive Chairman na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi insha Allah. Wannan ranar da muke ciki yau ta Arfa, na tabbatar da in Allah ya yarda mun kai tsawon wata 5 muna mata shiri yadda dai za mu yi mu ga alhazanmu sun samu walwala da jin daɗi ba tare da wahala ko wani abu na samun tagayyara ba. Kuma alhamdulillahi, duk kulawa da abin da ya kamata mu nema ga gwamnati, musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya bamu, kuma ya bamu wannan gudunmuwa domin jin daɗin alhazanmu na jihar Kebbi. Mu shi yasa ake ganin kowa cikin annashawa da jin daɗi. Duk tanadi da ya kamata a yi, ba wai wanda alhazai haƙƙin suna ba, har wanda ya kamata shi cikin aljihun shi ko gwamnati ta yi yayi, kuma muna nan ana ta hidima zuwa ga alhazanmu na jihar Kebbi insha Allah. Don haka mun yi kira gare su su wa kawunan su addu'a, su wa iyalansu addu'a, su wa ɗiyansu addu'a, su wa maƙwabtansu, su wa garuruwansu, su wa shugabanni, musamman mai girma gwamnan jihar Kebbi da shugabanmu na ƙasa na Najeriya baki ɗaya, kuma su yi muna addu'a akan abin da zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali ga ƙasarmu Najeriya baki ɗaya da jihar Kebbi da kuma garuruwanmu baki ɗaya da kwanciyar hankali. Kuma su yi ƙoƙari su tabbatar da cewa wannan ibada da ta kawo mu yau sun dage sun tsaya sun yi ta cikin natsuwa da kwanciyar hankali insha Allah.